Shirin matsalolin matasa. Shirin matsalolin matasa shiri ne da yake tattaunawa akan ire-iren abubuwan da suke ciwa matasa tuwo a ƙwarya, kamar irin su shiga banga siyasa, shaye-shaye, rashin aikin yi, ƙarancin ilimi ga matasa, rashin wadataccen zaman lafiya ga al'umma, tallace-tallace, cin zarafin 'ya'ya mata da dai sauransu. A yau ma kamar kullum insha Allah za mu tattauna ne akan A yau ma kamar kullum insha Allah za mu tattauna akan dogaro ga kai ga matasa, wanda matasanmu yanzu sun yi kwance, ba sa neman na kansu, suna dogara da wani ne. To za mu tattauna. A tare da ni akwai Zayyanu wanda aka fi sani da Ɗan Mamman. Insha Allah in kun biyo mu a cikin shirin za ku ji irin yadda za mu tattauna. Amma kafin nan za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo za mu dora daga inda muka tsaya. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Kamar yadda na gaya muku, a tare da ni akwai
Zayanu Salisu wanda aka fi sani da Zayanu Dan Mamman.
To masu kallon mu, za mu tattauna ne akan irin rashin neman na kai da matasanmu muka fuskanci kanmu a wannan lokaci, ga ƙarancin kuɗi, ga kuma rashin aiki da matasa ba sa yi, sannan kuma matasan su zo sun yi kwance, suna dogaro ne ga wasu, ba sa tashi su nemi na kansu. Malam Zayyanu.
Na'am.
A matsayinka na matashi kuma mai son ci gaban matasa a yanzu, zaka ga akwai matasan da yanzu sun yi kwance, ba sa neman na kansu, sun tsaya suna jira wani ya ba su. Wani irin kallo kake yi wa wannan yanayi da muke ciki?
Eh to gaskiya yanayin yana da ya ta'allaka ne da abubuwa da dama, wanda na farko akwai kacokan da matasan muka ɗauki cewa dole zan je in karatun boko in dawo gwamnati ta bani aiki. Wanda in ka duba adadin mutanen da muke da su a jihohinmu ko kuma a Najeriya gaba ɗaya, ka duba adadin ma'aikatan da muke da su, sai ka duba ga ma'aikatan ƙwara nawa ne, sannan ma'aikacin ƙwara guda nawa, ma'aikaci guda nawa za ka gani wanda albashin shi ke wadatar shi. So wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke sa matasa musu suna dumping ɗin kansu, suna tauye kansu, maimakon su tashi su je su nema sai suna tauye kansu. Na biyu kuma akwai wasu waɗanda kuma harkokin mata ke sha ke ɗauki musu hankali. Misali, sai ka ga wani kawai kan son wata ma, ko shi ko makaranta ya ƙi zuwa ya je yi, ya ƙi zuwa ya nemi sana'a, ya ƙi zuwa ya nemi kuɗi, wanda duk da ka daɗe tare da ita akwai wani lokacin da za a zo wani late comer zai zo da ɗan canjin shi, nan take zai sai kowa ɗaura mishi aure da ita. Na uku kuma akwai irin yadda matasan muka ɗauki kawai ba mu son mu wahala, muna son mu yi kuɗi nan take. Za ka wani matashi shi kai gurin shi yau ya samu kuɗi, ya sai gida, ya sai mota, ya yi mi, wanda duk lokacin da ka ga mutum da kuɗi ko cikin wata ni'ima ko yana da wata dukiya mai yawa, idan za ka tambaye shi ko za ka tambayi labarin shi, za ka ga ya sha baƙar wahala kafin ya kawo wannan lokacin. Amma sai ka wani matashin mu ya je lokaci guda ya so ya ga wanda ya isko mutum cikin ofis, babban ofis, yana riƙe da babban mukami, amma kuma rana guda yake so ya ji irin wannan daɗin. Bai san irin gwagwarmayar da plan ɗin da rayuwar shi ba, da irin ƙalubalen da ya fuskanta, da irin challenge da abubuwan da ya fuskanta ya kawo wannan matakin. Don yana cikin gaskiya abubuwan da yake kawo wannan zaman banza ga matasa. Da wasu kuma wasu mu suna kallon gidansu akwai zarafi ko akwai dukiya, wanda ba su san ta Allah na kasancewa ba. Duk da aka ce babu mai gida, mai gida ya faɗi, za a ɗauki dukiyar nan ne a kakatsa ta, abin da ka samu a baka kwana biyu ka je ka kashe, duk da dama baka iya juya kuɗi ba, baka iya sana'a ba, kawai ci ka iya. So duk wannan abu yana cikin abubuwan gaskiya da ka kawo. Sai abu na gaba kuma wanda kusan shine na ƙarshe kuma yana taka muhimmiyar rawa, tu'ammali da miyagun ƙwayoyi. Wannan tu'ammali da miyagun ƙwayoyi yana sa sai kaga matasan da ƙarshe ma ba a je aka nema ba, amma kuma ana son sai an yi shaye-shayen. Da ƙarshe zaka an fara kwacen kayan mutane, an fara wancan, an fara wancan, rayuwa ma ta zo gaba ɗaya bayan babu sana'a, babu komi, kuma rayuwar ta zo ta zama babu me ake cewa an yi zuwan zomo duniya.
So a ɓangaren mu na mata kuma zaka ga yanzu kamar matan aure haka tana gidan mijinta, sai ta ce wai ita ma ba za ta nemi kuɗi ba, ba za ta dinga kasuwanci tana juya kuɗi suna zo mata ba. Ni sai in ga a yanzu akwai namijin da ba kuma yake iya ɗaukar wa mace ba. Misali, ya siyo yara kayan sallah, takalma, riguna, sannan a zo kuɗin kitso, su ɗin menene, duk dai abubuwa dai ƙananu manyan haka, irin ga in ta suna da iyali da yawa. To irin ƙananun nan na Kitso, lalle, wani abu dai ƙarami ko ana so a ɗan dai abu bai kuɗi ba, sai ga wani namijin bai iya ba da wa'annan ƙananun kuɗin. So amma me, idan kina ɗan business, kina juya kuɗi haka, ke za ki iya ɗaukar nauyin wa'annan abubuwan. Sai ga kamar kin rage wa mai gidanki wannan ƙananan abubuwan, shi kanshi zai ji daɗin yawan cewa wane ba ni, baban wane kaza, ba a yi kaza ba, ba a sai gishiri ba, ba a sai magi ba. Akwai mai gidan da misali in zai fita, za ka lura kawai shi zai fitar da kuɗin cefane ne, bai tsayawa ya ƙirga nawa zai isa, nawa zai abu nan, ka fahimta? Zai bayar. In misali kamar 1000 ne, so a ce ba sai su magi, su onga, duk dai ba su isa an siya ba. In kina sana'an nan, zai iya yiwuwa ke ki sa ba tare da ya sani ba. To amma wayanda sun kwanta su dai kawai komai mai gida, zaka ga irin wayannan mazajen su suna kosawa da su mai su bar gidan saboda yawan bani bani. A ɓangaren kuma 'yan mata matasa, zaka ga yarinya budurwa, maybe an gama karatu ko kuma ba a ma yi karatun ba, tana zaune a gidansu, komai tana jira iyaye su yi. Akwai yanda iyayensu da zarar sun fara tasawa, zaka ga duk wani nauyi sun ɗan rage musu wasu abubuwa, irin kamar wayannan su kuɗin kitso, kuɗin ɗinki. Akwai uban da yanzu sai iya yi wa yarinya kayan sallah, amma ba zai iya bata kuɗin ɗinki ba. Wa uba a ce hijab ko mayafi, shi dai burin shi tunda ya sai mata wannan atamfa ɗin, to duk yanda za ta yi ta je ta yi. To sai ka ga yarinya ƙarshe ita ba ta sana'a, mamanta kuma ba ta da yanda za ta yi ta bata, sai dai a koma ana roƙon baby wane, honey wane, shi zai ɗau wannan. Allah, so many times zaka ga mu mata muna da wannan abu, ba mu tashi mun nema ba, sai dai saurayi. To in kina irin wani, sai in ga kaman kina siyo kanki tozarta da kuma wulakanci ga namiji. Amma me, idan kina nema, kina tashi kina dan kitson nan da ake yi, a dan samu 200, 300, duk wani yana ragewa wani nauyin wani abu. Irin su lalle ɗin nan, salon ɗin nan, makeup ɗin nan da ake yi, duk sai in ga kamar su ma suna dan sa mace ta rage talauci da yawan roƙon wani. Ki zama kina da dogaro da kanki. So amma mu 'yan mata, har kuma matan auren, sai mu ga a'a, tun da muna da masu yi mana, za mu kira honey da Allah, kana da yar 1000 ko kana da ɗan mene, ina ɗan so in yi kaza. To wannan ya sa ba za ka tashi ka nema ba. Duk wannan sai in ga yana ɗan kawo mana rashin Zuciya, mutuwan zuciya ake cako, wanda ba za mu iya tashi mu dogara da kanmu ba.
dogaro da kai.
Haka ga matan auren ma, akwai namijin da zai yana so matan shi ta nemi kuɗin, amma me, yana tunanin yadda za ta yi mu'amala, communicating da mutane. Wancan namijin, akwai wanda tana da, ta san kanta, ka gane, ta san mutuncin darajar aurenta, ta san darajar 'ya'yanta, za ta iya kama wa kanta mutunci ta ko'ina. To wannan kaga mijinta yana da dama da zai basa ta yi business, saboda ya san za ta mutunta shi, za ta mutunta auren shi. To amma yanzu yanda rayuwar nan ta lalace, za ka ga wasu matan da sun samu wannan daman sai su manta da darajar aurensu, darajar martabar yaransu. Ka ga mace tana ta mu'amala da maza yanda baka tunani. To kaga irin wa'annan mazaje suna tsoron su saki daman da za su ba matansu su neman kuɗi. Ka fahimta?
Na'am, kamar da kika fara magana a farko dangane da matan aure da ke zanne su yi su rungume hannuwa, sai namiji ya musu komai, sai namiji ya musu komai, sai namiji ya musu komai. Eh, to wannan gaskiya yana da illa, domin duk yadda namiji yake da hali, yake da dukiya, yake da me, ya ƙi jinin bani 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 bani, kullum shigo gida bani kaza, kullum shigo gida za a yi kaza, kullum shigo za a yi gida za a yi kaza. Eh, gaskiya hakan yana da kyau ga mace, ko da ta aure ce, cikin gida ta san wata sana'a da za ta yi wadda ko da ₦200 tana iya samu kullum, so za ta iya rage ma kanta wasu lalurori wanda ba lalle ba ne sai ta ci namijin ya yi mata ba. Sannan kuma wasu lokuta wasu mazan mu ko muna da laifi. Akwai namijin da duk yadda ya ga mace matar shi ta daga da nuhin za ta nemi na kanta, ko da 200 za ta iya samu ko ₦100 ga yin gurin shi za a yi ya Ya lalata wannan dukiyar. Ban sanin ma gaskiya me kasa suna yin haka ba. To amma akwai wasu mazan da zaki ga suna ƙara matan ƙaimi, suna taimakon su, ko wasu ko ba za su iya ba su kuɗi straight ba, domin idan ka dingi ba da kuɗi, don ni ma na fuskanci wannan challenge a gidana, idan kana ba da kuɗin gobe, kwana 2, 3, sati 1, sati 2, za a ce kuma jarin ya karye, sai ka ƙara ba da wani. So amma sai na yi wata dubara. Dubara da na yi ita ce shine ke zo nan ne mazan ka zanna, a kullun nawa ne kuɗin cefanen, kuɗin kayan miya da magi da sauransu da famfas ɗin da za ki dinga samun yara? Da kanta ta ce 1005. Na ce 1500 ya yi daidai? Ta ce yayi. Na ce duk wata zan baki 45,000, ki sa aljihun ki dinga sana'a, ki dinga yin komi, ba a ruwana da duk wata lalura da ta shafi cefane ko famfas ɗin yara ko wani abu. Da kika ga na ƙara wayoyi, kila abinci ne ya ƙare, zan je na saya. So kin ga dalilin hakan, wallahi idan na faɗa miki ma dukiyarta da take hannuna yanzu, za ki sha mamaki. So akwai mazan da su kuma wallahi in ₦5,000 suka gani ma hannu matarsu, hankalinsu bai kwanciya sai sun ga sun lalata wannan 5,000 ɗin, wanda kuma hakan ba daidai ba ne. Hakan kai kanka, duk yadda mace take muguwa ko kake ganin ba a cin abinta, wallahi in yau ta samu ₦10,000, in dai za ta kashe naira dubun nan 10 cakon cakon, ba lesi za ta je ta sai, kai ko leshi ta sai at once, ta rage maka wani nauyi don sutura ce ta sa, kuma kai da haƙƙin ka sai kai mata sutura. To amma in za ta rage su cakon cakon, dole da sai ta sai wani abu wanda zai amfani ta ko ya amfani a ranka, ko kuma kai ka cokan ma ka zo ka yi amfani da shi. Irin like maybe maganin sauran nan, wasu gidajen da ake amfani da shi za a iya sayi ba ma tare da ka san an sayi ba, sai dai ka zo ka gan shi. So ɓangaren kuma su 'yan mata din, kamar da kika faɗa, akwai waɗanda ba a je aka yi karatu ba, kuma akwai waɗanda ba a tsaya ma dai aka natsu ba, sannan kuma an koma ma wasu ana biyan maza, wanda kuma wannan ba daidai ba ne. Amma ta wannan ɓangaren ma, ta wannan siga, zan iya jinjina ma matan fiye da maza, domin mu maza mu aka ce mu je mu fita nema. Amma yanzu idan kika kutsa cikin kasuwanni da 'yan kasuwancin nan da ake yi a online business ɗin ga na harkar internet ba, za ki ga kusan mata sun abun nan ɗin ko ina. Dan kasuwa nake, ina da shago, ina kasuwanci, kuma mafi aksari za ka ga ko a online ka aza abun sayarwa, tun da muna ɗan taɓa, kafin namiji guda ya yi magana yana so sari zai dinga sayarwa, mace biyar ko shida ta yi amfani da wannan damar ta zo, ko da ₦10, ₦5 take samu ga wannan ribar, za ta amfani kanta, tun da already dama ba an ce ta tsayo da kanta ɗin ba. Dole mace koya take sai ta jingina ga wani namiji. So amma challenge ko kuma in ce ƙalubalen yana nan gare mu mu maza. Mu maza za ka ga ka zo ga unguwa ka isko mutum baya komi, bai komi, bai sana'a komi, zanne yake, da ƙarshe ma sai ganin laifin ku. Na sha ina fuskantar irin wannan matsalolin ga wasu wanda ka zo yau ka ba su ₦500 ko 200, gobe ka biyo ka ba su 200, ran ka yi wata 2 kullum kana ba su, ran da ka ratsa baka wuce baka ci abin da zaka ji ma wani ya zage ka. Kin gane ko? To duk wannan gaskiya yana cikin matsalolin da su mazan muke fuskanta, wanda kuma ya kamata ya da kaga dan Mamman kila maybe da mashin dan hawa ko da mota ko ya sai gida ko ya mi, ba da su aka yahe shi ba, nema ya samu. So ya kamata kai ma kai ƙoƙarin ganin ta wace hanya ce zaka iya bi, tunda kowa da irin da hanya da Allah ya buɗe mishi, kowa da inda Allah ya aza shi. Misali, akwai yana da wuya ka ga namiji da ya shekara 25 zuwa 30 a ce bai da wata alaƙa da wani aiki ko wata sana'a. Dole sai ya zama yana dan da inda yake dan da haske ko kaɗan. Bi wannan hanyar, in ka bi ta, insha Allah ka ci gaba da haƙuri, waɗanda ka cimma bisa hanyar, waɗanda suka girme ka, ka yi musu biyayya, insha Allah za ka kai inda baka taɓa tunanin ka kai ba.
Haka ne. Malam Zayanu, ni nawa kukan gaskiya ya fi la'akari da 'yan mata. Saboda ni sai in ga matan aure yana ɗan zuwa da sauƙi. Ko ba komai dai akwai mijinta zai ɗan dinga taimaka mata. Ke budurwa ya kamata ki san yanzu wannan level kike. Akwai 'yan matan da suna da raina sana'a. Misali yanzu wai sana'an nan na kitso, sai ka ji yarinya tana, "Ni wallahi ban iya wahala. Ai wannan sana'a 'yan wahala ce." Me a wahala a ciki? Zaune kike, an ji wahala ce. Ai akwai wasu sana'o'in da ba tare da makin wahala da jikinki ba, ko ki ce wai ai kin zauna guri guda. Akwai abubuwa da dama ya kamata a ce 'yan matan yanzu mu tashi tsaye gurin neman namu na kanmu. Kar mu tsaya mu bi wa matasa ko kuma irin maza haka masu cewa wai sai sun baka.
Sai in gani wannan suna ƙara rage wa sauran masu sana'a level.
Eh, kamar da kika faɗa, ni har yanzu ina goyon bayan matan nan suna ƙoƙari, domin ko satuttukan baya na yi posting a social media handle ɗina akan cewa zan koya mata biyar sana'a kyauta. So da daddare na yi posting nan kusan ƙarfe 11:30 zuwa 12, amma cikin awa ɗaya macen da ta yi respond ɗin tana so a koya mata ta fi ƙwaya 100. Zuwa da safe ma ban san adadin su ba. So kin ga waɗannan ma ya nuna cewa suna da ƙaimi. An kika ji sana'a ta koyon talkama ne haka, a haɗa talkama yan na zamanin ga da sauransu, suna nan yanzu haka muna kai. So kuma sun dage. Wata ma za ta tako da kafa ta taso tun daga unguwarsu ta zo a gama, kila sai an kai ƙarfe 2, ƙarfe 3 ta tashi, kuma bata ci abinci ba ta yi komai, kuma ta koma da kafarta. Kin ga wannan ƙoƙari ne wanda inda in ka ce maza su zo su kai haka da su, faɗa ma za ka yi da su. Wani sai ka kira shi ma ce bai da kuɗin mashin, shi kai zaka bashi kuɗin mashin. Wani ma zai zo ya hau mashin ne zo ce kai zaka biya, kai zaka koya mai sana'a a masana'antarka da kayan aikinka kyauta, free of charge. Baka sometimes ma har abinci an kawo da gida zaka ɗaya musu su ci, amma still ma kabu kabu zai hawa ya ce ka biya. Kin fahimta ko? So kamar kuma yadda na faɗa miki, su mata already ba wai dan su yi sana'a ba, su already an ce mu kula da su ne mu maza. Kin ga mu mazan ya kamata mu hita mu nemo mu kula da su. Amma kamar da kika magana, wayannan wayanda zaki sun ce sun rena sana'a, ai sana'a wahala ce, eh, mina ne mina ne. Already dama ba a taro aka zama ɗaya ba. Duk yadda da aka haɗa mutum 10, sai kaga mai tunanin da bai da mai tunanin banza cikin su mutum biyu ko uku. To ire su ne. Amma yanzu wannan lokacin da ake ciki na wannan tsadar rayuwa da sauransu, mace ma ta samu inda za ta dinga sana'a da za ta samu 300. Wallahi bari in faɗa miki, ni akwai lokacin da mata ta fara wata sana'a, bai fita samu ₦100 a yini ba. Ina faɗin wannan me wannan, tana faɗin a ita daidai ne gare ta. So amma yanzu tana nan a yi wancan, a yi wancan, a yi wancan, a yi wancan. Wallahi yanzu kuɗin da ke ga hannunta na wa'in na faɗa miki su ƙanana ne, ba ƙanana ba ne, kuɗi ne masu yawa. Kuma da duk da hakan a yi wancan, a shiga wancan adashin, a yi wancan, a yi wancan, a yi wancan. So gaskiya shawara ta guda ga matasa shine, musamman mu maza, nu mata ina ganin ƙoƙarin su kamar da na faɗa miki, sai dai akwai waɗanda sun kaɗan ɗauki rayuwa irin ba da ya dace ba, kuma suke da tunanin banza. Amma matasa mu maza mu tashi mu san ciwon kanmu. An yi lokacin da ni kaina nake zanne kamar gida, na yi karatu na dawo, ina ganin sai gwamnati ta yi da ni mai da sauransu. Da na kutsa cikin aikin gwamnati sai na gano ba komi ba ne, burin burin ne kawai. Malam, za a ɗauki ₦30,000 ma mai albashi mai kyau, ko 40,000 ko 50 kula an baka 50,000 a wannan lokacin a wata mai cici. So amma daga lokacin da wani abu dan fusata ne, na ga kai ni ma sai na tashi na nemi kuɗi. Wallahi na faɗa miki da jarin da na fara take mamaki.
To ka gani.
Da ₦16,500 na fara jari. Kuma kin san ko ya jari ya faru? Budurwa ta ma ce na saya ma waya ta chatting irin haka, yan wayoyin nan ga na zamani. Da ƙarshe na fahimci cewa duk lokacin tun da na saya mata wannan wayan mun cika faɗa. Rana guda na an shi wayan, na ce wayan nan ba za a baki ita ba, ƙaramar waya za a baki. Sai ta yi fushi. Ni kuma da na je na sai da wannan wayan, na ce kai jari ma zan yi da wannan sana'a. Wallahi yanzu ban san adadin abun da ke gare ni ba tsakanin kaddarorin da na mallaka da dukiyar da ke cikin shagona. Kuma wallahi wannan 16,000 ita ce sanadi. An ta ƙara, na ta ƙara jarin daga baya, amma dai wannan 16,500 da na sai da wannan wayar Y2 ita ce sanadi. So kin ga gada kare na sana'a, gada kare na mi. An yi lokacin da wasu abokaina suna cewa mu, wani wai kai yanzu duk class ɗinka da ajinka kaza kake yi. Na ce ito ya zan yi, dole nan ne zan nemo in zo. In na je na nemo din ƙarfe 3 ko 4 na dawo, in mun sa kayan ƙwallo ko an je wurin wani abu, sai ka ci kuma ana cewa wani sai muna kaza, wani sai muna kaza. Da sana'ar nan da aka cewa girin ba girma na ba ne in je yi. Da ƙarshen su wasu su har yanzu ina kan taimakon su da kuma wannan sana'a. So shi kira na ga matasa gaskiya, ka tashi ka nemi sana'a, ko ya take, ko nawa kaka samu, ga kai kallon abin da ke samu yanzu, ka yi nazarin gaba me za ka zama. Duk abin da kake yi yau da gobe, kullum kana yin shi kana ƙara experience, kullum kana yin shi wasu hikimomi na ƙara shigo, kuma kullum kana yin shi wasu abubuwa, amount ɗin riba ka insha Allah in dai kana da plan, kana da tunani mai kyau, zai ƙara ta taruwa, zai ta taruwa. Wata rana za ka tara abin da baka taɓa tunani, ko ma baka tara ba dai ka hi ƙarhin abin da zaka ci ka sha, kila har ka taimaki uwa in tana raye ko uba yana raye.
Sosai. Kira na ni kuma ga 'yan uwana 'yan kasuwa da kuma su kansu mata manya, irin matan gwamnoni, matan kansiloli da dai sauransu, yawa manyan mata, akan idan zaka lura zaka ga Su 'ya'yan masu kuɗi already dama su san cewa su suna da shi, ba sai sun tsaya wa'innan abubuwan ba.
manyan
Amma mu 'ya'yan talakawa mu ne a cikin matsala. Me matsala? Yau yarinya ta talaka tana so ta nemi kuɗi, ta koyi wa'innan ƙananan
Kasuwancin.
Kasuwancin, amma me, bata san ina za ta je ta koya ba. Saboda mu masu sana'a muna cewa in za mu koya ma yarinya sana'a, wai sai an biya kuɗi. Kuɗi kuma idan ka tsaya ka ji, zaka ga an ce maka yau in za ka koyi kwalliya 50,000 ne. To ki ƴar talaka, ina za ki je ki nemo wa'annan 50,000 ɗin ki kawo ki koyi? Kaga akwai muna cikin matsala.
Wannan kuma Zainab, ni idan na kalle shi na hita Allah kalaihin ga su masu koyarwa. Ni na koyar da matasa tsakanin maza da mata waɗanda wallahi ban san adadin su ba sana'a, amma kashi 4 cikin 5 na waɗanda na koyar da sana'a ba su ban ko sisi ba. Abinda na ɗauka, ni dai na iya ko so na taimake ka na koya ma, ban san taimakon da zaka man ba ko zaka ma wani na wani gaba. So kai ma je ka iya ka ci gaba da huɗu ɗinka. Ban ga dalilin da zai sa in ce yanzu ina koyar da kwalliya ba in ce sai kin kawo ₦50,000 zan koya miki kwalliya.
Su aiko yanzu ka je ka bincika ka gani.
Ila Misali, ba kayan aiki zan sai da su ba. Misali yanzu ni waɗannan ma da kika ina koya masa sana'a, wallahi so da yawa taimakon kaina ne na koya musu, amma taimakon kaina. Kin san ko me? Sometimes zan fito kasuwa ba ma da nufin in zanna in yi aikin ba, amma ganin ɗaliban sun zo sai in zanna in yi aikin 5,000, 10,000 har 20,000 cikin waɗannan awoyin da nake koya musu. Koya musu nake yi fa. Wasu su waɗanda na san sun ɗan koyi wani abu cikin sosai, su zan ba su yi kaza, kai wani yi kaza, kai baka daɗe da iya fara koyo ba, yi kaza. Sai kiga cikin awa 4 nan zuwa awa 5 ko ma awa 3 zuwa 4 muna yi aikin ₦25,000, 20,000, wanda kuma nawa ne, kayan aiki na ne, na karu. Su kuma karuwarsu sun fara iya wannan abun. Wata rana za su je su ma su kafa kansu, su taimaki iyalinsu da yan uwansu. Da ƙarshe kila ma ni kaina ina cikin wanda za su taimaka, dan ban san mi gaba za ta yi ba. So kawai ni na hita allaka ga masu koyarwa. Amma kuma kamar da kika faɗa, ya kamata su ma matan gwamnoni, kamar da kika magana akan mata, su matan manyan nan namu, gwamnos, yan majalisa, sanatoci da sauransu, su buɗe santoci na koya ma matasa sana'o'i, musamman sana'a hannu.
Za su zama masu
Musamman sana'a hannu, saboda sana'a hannu ita ce zaka zamanto dan jarin da zaka yanzu sana'a ta wadda nake yi, wadda nake faɗa miki, ga yini wani lokaci zan iya aikin 15,000, 20,000, 25. Idan aka koya ma wani ɗan talaka da shi wannan sana'a, jarin ₦100,000 za a sai mai kayan aiki ne za a sai, ba wai me ake ce ma ba su kayan materials na yin aikin, a'a, filing machine ne, tela ce, wancan machine ne, guduma ne da sauransu za a saya. Ya aka saya aka ba shi dama, su ne manyan kayan aikin da zai amfani da su. Misali direba, kin ga direba bai aiki sai da mota ko su an mota su sai su zo bai da fasinja. Me ya fasinjan su? Eh, Zainab, na iya talkama, zan iya mika talkame da ake sayarwa shago ₦5,000, zan iya miki shi 3,000. Kuma kika ba shi 3,000 ɗin ya je so kayan aikin 3,000, zai iya guda biyu, zai yin ƙwaya biyu na talkamin. Kin ga za baki guda 3,000, kila wancan gudan sai da shi 4,000, ko kuma ko 3,000 sai da shi din, wancan 3,000 din zaman riba take. Da yayi haka nan, insha Allah zai gino kanshi. Wannan abu yana cikin abin da ya gina shago na ya bunƙasar komai. Kin sani, duk lokacin da tun kafin in zamanto ina da jari, in ka zo ka ban in maka talkami, tun lokacin ma talkami ba tsada, za mu iya shi ₦1,000 mai kyau, 1.5 mai kyau din quality. To duk lokacin da za ka ba wannan kuɗin, zan yi ƙoƙari in je da wannan kuɗin, ko da zan cika ₦100 ko 200 ne, sai in so materials, kayan aikin da zan yi ƙwaya biyu. In na yi ƙwaya biyu ɗin, ka zo cikin su ma za ka zaɓi ɗaya. In ka zaɓi ɗaya, shi wannan zaman riba yake da ni. Kin ga ko da 500 na sai da shi, na ci riba. To balle zan aje abuna, sai wani ya zo mai buƙata, kila ma zan iya sai da shi fiye da ₦1,000 ko 1,500. To wannan shine. To wannan shine.
To masu kallon mu, kuna da jin irin tattaunawa da muke akan matsalolin da matasa suke shiga na rashin dogaro da kai da ba sa yin. Da Allah kira ga kuma manyan ƙasa da ku taso ku taimaka wa 'yan uwa mata da maza wajen bunƙasa tattalin arzikin ƙasa. Yau duk inda aka ce matashi yana neman na kansa, sai in ga za a samu bunƙasa Ci gaban tattalin arzikin ƙasa. Amma me idan aka waye gari matasanmu suna kwanci, ba wani abu da suke, babu wani kasuwanci da suke juya, to wannan tattalin arzikin ƙasan yana ƙara yin ƙasa. A fito a buɗa wa 'ya'yan talakawa foundation wanda za su koyi ƙananan sana'o'i da za su zama masu dogaro da kansu. Kar a buɗe foundation ɗin da za a ce iya 'ya'yan masu kuɗi kawai za su je su koya. 'Ya'yan talakawa su ma suna so su nemi na kansu, amma me, saboda abin an ce yau sai me shi ake yi da shi. Dan Allah a buɗa wa 'ya'yan talakawa su koyi sana'o'i, a samu ƙarancin 'yan shaye-shaye a cikin ƙasa, a samu ƙarancin mata masu zuwa suna zubar da mutuncin kansu.
Zaune gari banza.
Har dai wannan lokaci da muke ciki, 'ya'yanmu mata yau suna wancan ɗakin namijin, gobe suna wancan hotel ɗin, jibi suna wancan gata kiran wancan cista. Kowa anytime dai zaka ji an ce 'ya'yan talakawa su ne a ƙasa. Dan Allah a zama ana taimakawa 'ya'yan talakawa domin su zama mai dogaro da kansu. Malam Zayan da Mama, zaka ga akwai matashin da yana so ya yi aure, amma me, bai da sana'a, bai san kuma inda zai nema ba, kuma gashi gidan auren an zo an ce ya bayyana a yi auren. Ya kake ganin wannan matashin zai shiga? Ƙarshe sata zai je.
Gaskiya challenge ne mai yawa, kuma har da ma dai ta ɓangaren su kansu iyaye, idan mace na son namiji, su auna su ga ya makomarsu, sana'ar me yake, zai iya ɗaukar nauyinta. Da ka aurar da mata da ya kafa ta je ta dawo ta zama ya karamar bajawara, gaskiya gwanda haƙura har wanda ya cancanci ya aure ta ya zo ya aure ta. Su kuma wani matasa su zama su san cewa wannan ƙalubale ne gare su, ya sha faruwa ga abokansu, ga yan uwansu, ko ga fim ma suna gani kan daɗe da mace, amma saboda rashin wata harka yadda za ka iya ciyar da ita, wani ya zo nan take raba ka da ita da sauransu. Ko wannan dalilin ɗaya ya kamata ka zage damce ka je ka nema ya da kowa ya nema. Duk wanda ka gani da dukiya, babu wanda kawai haka ɗaya tsince ta ko kuma yana bacci ta isko shi, tashi ya je nema.
Sosai.
Na'am.
To, ɓangaren kuma matan aure, dan Allah mata a fito a nemi na kai, kar a kwanta a ce miji kaɗai ne zai yi laluran gida. Akwai namijin da ba zai iya ɗaukan komai ba. Ko kuma mazajen, idan matan ku suna sana'a, ku nemi taimaka musu wajen sana'an ta ci gaba, ba wai mace tana nema ba kai kana kwashe kasa. Akwai namijin da shi ma, kamar yadda ka faɗa ɗazu, burin shi da macen shi, matan shi ta fara sana'a, ya daina ba da Eh, zai ce ai ga can ba kina nema ba, kaza da kaza.
Bai taɓa son ta ci gaba. Bai taɓa son ta ci gaba ma.
Su dan Allah a daina karya gwiwoyin mata masu neman kuɗi, masu yin kasuwanci. Mu kuma 'yan mata da samari mu zama masu juriya da haƙuri duk a cikin yanayin da muka tsinci kanmu. Kar mu zauna muna jiran wani ya bamu, muna roƙon wani. Dukkan muna zubarwa da kanmu mutunci ne da kima, sannan muna karyawa kanmu zuciyan yadda ba za mu nema ba. Duka duka a nan za mu kawo ƙarshen wannan shirin. Ban sani ba ko akwai kuma wani shawara da za ka ƙara bayarwa.
Shawara dai, a tashi a nema. Kowa aka gani nema ya je yayi, babu wanda aka yafa da shi.
So, ni Zainab Ibrahim da na gabatar nake cewa mu haɗa wani mako.